Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da yiwuwar haka. Da fatan mun yini lafiya. Ni na kuma S Calypso na kusa da Calypso Family. Idan yau ka fara ganin bidiyo na, liking da sharing naka ne, za ka iya samun full ɗin idan ka gani a TikTok a Ilimin Tafin Hannu TV channel. Kuma in a YouTube ne, ina da TikTok account ɗin kana TikTok wanda sunan shi Calypso Family, ko kuma ka search Ilimin Tafin Hannu TV channel za ka samu. So wannan bidiyon da zan yi yau yana da alaƙa da ma'aikatan gwamnati da kuma waɗanda suna da sha'awar aikin gwamnati da kuma waɗanda suna aikin gwamnati wajen ɗaukar mutane. Saboda akwai wasu ƙasashen da kafin ma su ɗauke ka aiki ma sai an ma irin wannan karatu saboda su san taimako ko me da za ka yi. Yau dai alama ne na aikin gwamnati da za mu yi magana a kai shi. Mun san cewa aikin gwamnati na buƙatar mutum mai biyayya, na buƙatar mutum mai discipline, na buƙatar mutum mai exposure, na buƙatar mutum mai experience, kuma na buƙatar mutumin da zai jajirce, kuma na buƙatar mutum mai planning da kuma ilimi. Ya kamata a ce mutane mun fahimci haka. Da mun san cewa kuma majority gaskiya ita Sun line da Saturn da Fate line suna magana akan wannan. To idan muka shigo misali, sai ya zamto cewa kana da Fate line da ya haka, wannan fate line ne, amma kuma sai ya zamto cewa wani layi ya fito daga nan, wani alama ne na aikin gwamnati ko alama ne na aikin gwamnati cewa aikin gwamnati zai iya maka kyau. To in ma wani layi misali ya taso misali daga sun line sai ya shigo nan, sai ya taho lifeline ɗinka, ya taɓa lifeline ɗinka, ko da bai taɓa ba dai yana kusa da lifeline ɗinka, yana jikin lifeline ɗinka, wannan shine lifeline. Sai zamto zane ya taɓa kan wannan. Wannan ya nuna cewa zaka iya samun ɗaukaka na musamman sosai a aikin gwamnati, kuma aikin gwamnati na da matuƙar kyau a tattare da kai. Kuma kai a karan kanka ma aikin gwamnatin ma zai yi matuƙar taimaka maka misali. Sai zamto cewa daga lifeline ɗinka akwai wani zanen da ya fito sai ya tafi Jupiter. Ya zo nan haka, shi ma dai alama ne na samun nasara akan aikin gwamnati. Abin da yake representing kenan, which means aikin gwamnati zai matuƙar kyau da kai, ko kuma za ka samu nasara sosai a aikin gwamnati. To sai mu ƙara matsawa gaba. Kun ga nan ya ba da ya taho, misali kana da wani layi zane misali haka a sun, sai ya tsaya iya nan, ya taɓa fate line ɗinka, shi ma alama ne na cewa aikin gwamnati na da matuƙar kyau a tattare da kai. Kuma aikin gwamnatin ma kowane field, imma jami'in tsaro, imma aikin administrative ko kuma wani abu makamancin haka. Kuma ko da ma ba ƙasar da kake ba, ko da wata ƙasa misali na daban ne. To sai kamar wannan bawan Allahn da zanen shi hannun shi yake da in kuka kalla inda na yi circle ɗin akwai zane a cikin gurin, ka kalla da kyau za ku ga zanen yayi haka. To shi ma dai wannan a taƙaice yana nuna cewa aikin gwamnati zai yi kyau da shi, kuma aikin gwamnati zai karɓe shi. To still da kam sunlight ɗinka ya yi haka, ya taɓa fate line ɗinka kamar yadda yana da fate line ga shi nan, sai ya taɓa ya taɓa ya taɓa ya nuna cewa sunline ya taɓa fate line, ma'ana wannan blue ɗin da wannan zanen wannan colour ɗin suna nan. Wannan shi ma ya nuna cewa aikin gwamnati zai yi kyau da kai.